Da kuma biki ya zo, taron suna ai kawai mutane suka sa kansu ai. Taron biki su ma su suka sa kansu. Amma in sa suna ne, a ran da aka haife shi za a iya sa masa suna. Bayan kwana 3 na iya sa masa suna. A bayan kwana 7 za a iya sa masa suna. Amma yanka wannan ragon na aƙiƙa sai an kwan 7. Su je su gama bikinsu kaf, su yi tare taron su don mata su tare, amma yi masa askin da yanka wannan aƙiƙar a bari sai kwana 7. Wancan taron mata je su taru su yi haɗa sunansu da biki, za su hana biki guda 1000 guri ɗaya. Su haɗa wannan su yi taron su ce taron suna suka yi, wannan nasu ne. Amma in 7 ta cika to a yanka wannan ragon don a ci Annabi alaihi salam ya yi su yi wa ɗan aski. Wannan shi ne. Saboda haka abin da ya zo daga Annabi alaihi salam ba a canja shi, amma ga mutanen da suke da hankali, domin ba wanda yake son a kore shi daga tafkin Annabi alaihi salam. La abin da mutum ya raina. To fa shafa turare fa. Da Usman ibn Mas'udin ya ce zai daina shafawa, ya ce da shi Jibril ya umarce ni shafa turare. Yace zai daina cin nama, ya ce ni in na samu nama ba zan fasa ba, in zan roƙi Allah ba nama kullum zan yi. Amma da ya gama gaya masa ya ce wannan sunna ta ce, wanda duk ya saba mata in kiyama ta tashi, Allah zai halarci mala'iku zo su shiga tsakaninsa da tafki na su kore shi. In an ce ya haɗu da abin annaba sai to mutum ya haƙura da son zuciyarsa ya je can abin da yake halali ba komai, amma nan ya tsaya ya abin da aka zo a zamanin annaba sai annabi ya shi kenan, shine zaman sa lafiya. Amma taron suna nan ba wani abu. Ina fata wataƙila an gane abin da nake faɗa. Madalla.